To madalla masu sauraron shirin Kaddara, Asma'u Kano, Jigawa, Asma'u Maradi, Asma'u Yamai, Asma'u Nijar, Asma'u Togo, Asma'un Kasuwar Kurmi, Asma'un Ƙofar Nasarawa. To gani yau ma Allah ya ƙara kawo ni inda za mu ɗora tare da bazawara mai Samiru, bazawara mai labararraka. Ga sunan wani kan wani, sai dai Allah ya sa mu dace. To Universal taku Baby Nice, idan ba mu manta ba mun tsaya ne a inda muka ji idan ya adai sau yana ɗauka kuɗi ya baki ki adana. To daga nan me ya ci gaba da faruwa shi mai gidan naki?
To assalamu alaikum masu sauraro. Daga lokacin idan ya zo sai in ce masa, to tunda kaga nan ma haya muke yi, me ya kamata ka yi tunda kaga kana kai 1, 2 na dare a waje, amma kuma baya fita sai a zahar. Sai in ce mai ka riƙa kawo kuɗi muna tarawa har Allah ya saka mallaki guri. Sai ya ce hakan kina ganin yayi? Sai na ce amma fa ya kasance a tsakaninmu ne a sirri. Tunda wani lokacin in ta ga yana da kuɗi ta dinga 'ya'ya an turo su, tunda an sa ku a wannan ƙaddararriyar makarantar. Kawo ku dole ai ba za a ajiye kuɗi ba. Haka kawai buƙata gashi ta cikin gida amma an sa ku a ƙaddararriyar makaranta.
Take cewa.
Take faɗa. Kuma wani lokacin wallahi ko karatun sallah take 'ya'yan sai su ce a malamin mu ya ce fa in kaza ake cewa.
Ba ta yi daidai.
Eh, a lokacin tun kafin a haife ku nake karatun sallah. Ni dai kawai sai dai in yi dariya, in musu dariya ita da 'ya'yan, sai in ce Allah ya shige mana gaba. Kin ga a lokacin ai na rabu da wancan ciki. Shikenan sai nake ce masa ka rinka ba da 1,000. To a lokacin nan sai ya samu katon banki. Kullum Allah ya sa ida za a sa 1,000 a ciki. Kullum 1,000 za a sa ta a ciki. An ta sama an kai kusan wata 4 ana sa wannan 1,000 a cikin banki. Shikenan har muka dawo wannan gida da nake ce miki mai ɗaki biyu. Babarsa sai ta zo daga can ƙauyen garinsu. Tana zuwa sai ta ce tunda ma garinsu ɗaya da matar tasa. Sai ta ce ai wannan gida dole in tashi daga cikin wannan gida. Matarsa za ta dawo, babarta ta ji sauƙi. Da ta ga wata 5 ba ta nan. Ta ji sauƙi za ta dawo. Sai na ce masa da taron Allah mama ita a samun mata ne, kin ga yanzu na saba da makota. A samun mata wata ita da kuma. Sai ta ke kaɗai za a ba ɗakuna biyu? Ɗakunan fa ƙanana ne. Ko fa gado lambuwan ba zai ci ba ɗakin.
Ɗakin.
Ko gado to ce mai huɗu ma ta cinye ɗakin. Bai fi kisa tabarma ba. A haka fa na karya katifa ta biyu fa ake kwanciya a gefe.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Sai ta ai ba za a bar miki.
Karya ta katifa.
Eh, na lankwasa ta haka.
To ba ta lalace ba haka dai.
To haka dai ni dai na saka ta tunda rayuwar ma guda nawa take. To sai ta ce min ai dole in tashi in ba ta wannan ɗaki. Sai aka je nan gaban mu sai aka samu wani gida. To su kuma akwai Fulani biyu a gidan, akwai Bahaushiya ɗaya a gidan. Ɗaki aka samu shi ƙwaya ɗaya a jikin ban ɗaki. Ɗakin yake. A jikin ban ɗaki ɗakin yake. Shikenan muna zaune kai sai ranar da za a kwashi kayana sai nake cewa ni fa gaskiya ba zan koma gidan nan ba. Sai ta ce wallahi in ba zan koma ba sai dai in tafi gidanmu, in ji babarsa.
Ta ce.
Eh, ta ce wallahi sai dai in ba zan zauna a gidan nan ba in tafi. Da kanta ta wanke ɗakin. Ta wanke ɗaki in gaya miki duk ɓeraye, kwali ne ma a saman ɗakin. Kwali ne a saman ɗakin ma aka wannan. Aka kai kayana, shi ma nan ba gurin da kaya za su za, amma shi wannan ya ci katifa lambuwan a ƙasa. Kayan gado da sif da sai aka jijjingine su. Da tarkacen kaya duk a buhu aka daddaka a ajiye su. To a ranar da na tashi, a ranar ita kuma uwar gidansa ta dawo.
Ranar kika tashi.
A ranar da na tashi, a ranar uwar gidansa ta dawo. Tana dawowa daga garinsu, ina fita daga gidan na ashe ita tana tasha ma, sai ya je ya ɗauko ta. Yana ɗauko ta yara suka dinga munna babar su ta dawo. Kuma wallahi 'ya'yan nan shida ba abin da na gagara yi musu. Allah ya gani dai manyan suna yin wanki, amma ina tsaya in duba abincin nan sau uku, makarantar nan wani abun ma komai ma amma baban ma bai yi ba ni nake yi. To a ranar da na tare a gidana kin ga a ranar ɗakin uwar gidansa zai zauna. To shikenan na zauna. To dama gidan da aka kai ni ƙofar langa-langa ce.
Shi gidan.
Gidan ni kuma irin da yake a cikin zafin nan ne, kuma Allah ya gani ban san bera. Shikenan ina kwance sai nake ganin beraye haka suna biyo garu suna sakkowa da daddare.
Bera.
To wallahi ashe barin ɗakin nan da ne, ashe ɗaya daga cikin mutanen ɗakin nan ɗaya sai ishigon ɗaki. A mutanen fa da muke haya gidan.
Yan haya.
A yan hayar.
Ya shigo.
Sai ya shigo min ɗaki. Yana shigowa kawai sai na ji an ja abin rufar da nake.
A'a.
Kuma na san mijina baya nan.
To.
Sai na ji an ja abin, sai na ji har an kai kafata.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Na tashi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Kwala ƙara kawai sai ya shige ya tafi ɗakin matarsa. Ni kuma tsoro ya hana ni in biyo in ga wane ne.
Ki ga waye, amma dai
Tunda tsoro jikina dai bari yake ta yi.
Tunda Kuma bai kama da bera ba.
Jikina yana ta bari, yana ta bari. Ba bera ba ne, gashi an yaye min zanin abu, kuma na ɗago na ga mutum a duhu da farin riga haka jallabiya Da farin riga haka a jallabiya.
Sani ko babban bera ne? Ko an yi bera mai girman mutum?
Wallahi na ƙwalla ƙara. To ni kuma tsoro bai hana ni na biyo na ga ɗakin da aka shiga ba. Sai can makociya ta fito, "Lafiya wance, me ya faru?" Na ce, "Wallahi wani ne ya shigo min ɗaki." Sai aka yi shiru. To daga idan gida ma na ce miki mu huɗu ne a gidan, in ba wannan makociyar ta jikin ɗaki na jikin ban ɗaki ba, babu wacce ta yi magana. Wa'annan ɗakunan biyu kowa sai in shiru. Sai na ce wallahi tallahi, na ringa dai faɗa a lokacin. Dama gidan yan iska aka kawo ni dan an ga mijina baya na irin da ne ta abubuwa, ina kuka cikin dare, ina kuka. To shikenan, a lokacin sai na kirawo shi a waya da daddaren fa, aka kusan ƙarfe 2, sai na ce masa shigo min ɗaki aka. To babarsa tana nan, sai ta ce ƙarya nake munafuka, dama ai ban so zaman gidan ba.
Yaya za mu yi?
To.
In ji babar sakina, ƙarya nake munafuka, dama da yaya na koma gidan zan ce an shigo ɗaki. Na ce wallahi Allah ba ƙarya nake ba. Ita kuma wannan ta gidan da muke ɗaya ta mijinta ya fito ya je ban ɗaki ya ga ba kowa, ya leƙa soro ya ga ƙofar gida a buɗe, ya ce to tabbas wanda ya shiga miki a cikin mu yake. Wayannan ɗakunan guda biyu kowa sai ya shiru a ciki da matarsa suka ki fitowa.
Maimakon su fito.
Eh, ni kuma ina ta kuka dai in gaya miki. Da na kira mijin na sai baba tashi ta ce ƙarya nake, ai dama ba na son zaman gidan. Gari ya waye sai mijina izo, sai ya samu mazan gidan ya ce ya sallama da su, ya ce to ni na kama nan ɗaki a lokacin fa kwana na ɗaya, mata ta ce su biyu ne kaza kaza, ta ce jiya an shiga mata, kowa sai cayi ba shi bane. Sai cayi masa ai dama ya sani tunda na musa na ce ban son zaman, dama zan iya yin sharri.
In ji shi mijin.
Eh, in ji shi mijin. Sai na ce masa to shikenan. A lokacin ashe sakatan ma da zan sa da daddare in kulle duk zafin in haƙura ba sakata a ɗakin, tunda langa-langa ce ba sakata, ita ma tagar haka, ita ma langa-langa ce, amma sai na janyo na sakale ta, na ce na haƙura da shan iskar. Ma ba fa wani gida ne mai faɗi ba. To wallahi sai kibiya ta kai ita na ɗauka ne sakata da ita a ɗaki.
Kibiya.
Kibiya na sakala a jikin ƙofa zuwa sakata, kuma ɗan ƙwarin motsi aka turo ta za ta iya barkallewa ta faɗi.
Kawai ke dai kin ɗan samu.
To Eh, a haka dai na ɗan malam ta, amma wallahi in dai ba gidan nan bacci rabi da rabi nake yi a cikin gidan nan. Sai babarsa ta zo, sai nake ce mata wallahi ni dai tsoron zaman gidan nan nake ji, kin ji kin ji. Shikenan sai ta wai ina tayarwa da ɗanta hankali saboda uwar 'ya'yansa ta dawo, saboda haka isake ni. In ji uwarsa mahaifiya fa.
To.
Ya sake ni. Shikenan sai ya zo yake ce mini tunda kin ki kwantar da hankalinki akan zaman gidan nan, to saboda haka baba ta ce in sake ki.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
To kuma dama a lokacin ashe sai ta zo suke ce mini ina kuɗin da kuke tarawa, sai na ce yana cikin sif ɗina, sai ta ce ɗauko ga ta gashi gani.
Wa ya gaya mata? Shi ya gaya?
Shi ya gaya mata, shi ya gaya mata, tunda ni har ga Allah ban taɓa zancen da wani ba ban da bayan mun rabu. Sai ta ce a ɗauko, aka buɗe banki inda yake haka yake, ya ce yau ya kai wata kaza yana tara kuɗinsa shida, aka buɗe kuɗinsa ɗindim gashi nan. To a lokacin da suka fita da kuɗin ficika ba abin ba, ashe kuɗin fili aka je aka biya. Fili suka je suka siya. To ni kuma a lokacin ana da sai aka ce a sake ni.
To.
A lokacin na tara kuɗin fili, kin ga ba za a shiga gida da ni ba.
Ke ba.
Sai aka sake ni. Shikenan.
Aka yi sakin saki nawa aka yi?
Saki ɗaya a lokacin. Sai ya ce mini in tafi, ya sake ni. A farko ma abin da ya fara yi, na shiga irin makota haka, na ce dan Allah ta taimaka mini in tana da kuɗi ta ban zan siya abinci. To sai ya zo ya ƙara wa ƙofa ta mukulli. Irin na janyo haka na datse, eh, ta langa-langar na datse, sai ya ƙara wani ƙaton kwaɗo. Sai na zo na ce haka sai yini ne a tsakar gida, in zan yi sallah sai in shiga ɗakin makociyata. Sai can na kira shi na ce na ga kulan ɗaki, me haka yake nufi? Sai ce yake tafi gidanku na sake ki.
Ya ce?
Eh. Na ce ka sake ni, me nai maka? Sai ya ce min ai tunda mahaifiyarsa ba ta son ta zauna da ni, to wallahi tallahi shi ma ya gaji ba zai zauna ba. Ita kuma wannan mata a lokacin da aka je aka gaya mata inda ake samun labari, sai ta dinka minna ai dama da wannan ɗinta ta dawo, da shirinta ta dawo. Sai na ce to shikenan, na haɗo kayana a lokacin ma ban ma ɗebo kayana ba. Shikenan sai na dawo gida, na zo na ce ai ga abin da ya faru, ya ce ya sake ni. Da na ce ya ce ya sake ni.
Lokacin duk yaran dai naki suna can dai a
Duk suna can mama gurin mama na. Sai na ce ya sake ni.
Amma na ji ki ba mu labarin su suna zama kawai dai ko ɗauke kai ki kai dai.
Kawai dai na dai ɗauke kai ne da dai irin abubuwan da ake yi. Amma ni ma kuma ina yawan zuwa in gansu, kuma wani lokaci ina ca dan Allah a shiryo min su, a kawo min su in gansu. In na zo ma su dinka kuka suna dan Allah ba za su tafi ba, su ba sa jin daɗi a guri na su zauna. In ce to ni ma kun ga irin halin zaman da nake yi, ku ci gaba da haƙuri. In ce ku ringa addu'a. In ce in kuka je makaranta ku ringa Yin addu'a sosai, sai su ce min to shikenan. To a hakan to shine har izo ya ce ya sake ni. Da ya zo ya ce ya sake ni, dama na rage miki lokacin ma ina gidansa da nace tunda ba ma zaman lafiya da ita, ni dai maka zan ci gaba da makaranta ta.
A gurin
a lokacin. To wani lokacin zai fito da azahar ɗin nan, sai ya zo ya sauke ni a makaranta ta azahar. To wani lokacin kuma sai ya ce min gashi in tafi. Wani lokacin kuma in gidan girkin ta ne, ta ce ba za a fita da ni ba. Tunda kuma kin ga sana'a zai tafi dan saho yake. To wani lokacin sai dai in je in biya kawai in tafiya ta makaranta in dawo. Abinda ni kuma na je na dan dawo, in yaransa suka zo za su ce to an ta kaza aka yi mana, dan Allah gaya mana. To shine fa aka zo aka yi wannan saki. Aka zo aka yi wannan sai dama kuma kin ga ba tare nake da matarsa ba, ai an raba ni da gidan. Na dawo gida. To shine da na dawo gida, shi ma na dawo nan, shi ma sai ake ganin wata kaddarar ta ƙara dawowa cikin gida. To wannan dai zaman suru a nan dai aka ci gaba da yin sa da kwana da ni da wayannan yan biyu nawa da waccan yarinya da take babanta ɗaya da wannan babban.
Wato shi wannan duk sanda kika da sai ya dawo da yarinya?
Ai dama tun wannan dawowar da ya da ita, sai caye matarsa ita yawan haihuwa ne da ita, ba za a dora mata wahala ba. In bai yata a guri na. Sai na ce to Ubangiji Allah ya bani wuyan ɗauka.
To daga nan ne wannan dawo da kika dawo shine aka yi zancen Saudiya.
To daga wannan dawo da ne shine sai aka yi zancen Saudiya.
Dan kin san mun tsaya an gama miki interview za a
tafiya. Eh, to sai zancen Saudiya. To daga shine sai zancen Saudiya. Amma mu tace tunda babanmu ya bari, ita babu ruwanta. In na ga zan tafi in shige in tafiya ta, ita babu ruwanta, amma ya za a yi da yara? Sai na ce mata to dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri, in Allah ya yarda albashi na na farko zan turo yara su a yi musu hidimar da za a yi musu. To a lokacin na gaya miki ita waccan ejen ta ce sai na bata 400,000. Wallahi an da Asama kaf dangina da yan uwana da zan samu ya bani aran 10,000. Wallahi wallahi kowa sai ya ce ba zai bani ba, an haɗa shi kuɗinsa. Na rasa yanda zan yi, gashi ta ce za ta kai ni amma zan bata wani abin, za ta lamuncan wani abin. Na zo na haɗa kayan gado na na siyar, labulaye, zannuwan gado, tukwane, komai dai na ya mace ne musu gwanjo aka siya. Amma wallahi an ta Asama kuɗin nan ko 150,000 ba su yi ba.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Ko 150,000 kuɗin nan ba su yi ba. Wallahi tallahi a haka dai na je na kawai matan nan, ta ce gaskiya sai na ƙara lalubo wani abun. To ita kuma ashe ma ko da yake ba a zo wannan ba, to ta ce, na ce mata to shikenan, na ce mata ta yi haƙuri zan kuma lalubowa. Ana tafiya yau gobe jibi ana ta kawo suka, ya za in tafi Saudiya, ai gashi nan an kamo wasu. Ne kuma lokacin har a rediyo idan aka saka haka ana tallan Saudiya, zaki ji ana ba da lambobi kamar in je in kira ta ko in tafi ta can. Sai na ce amma dai bari in bi ta nan. To sai da tun da na sa ni ma tafiyar Saudiyan, sai na da ba abin da nake sai dai addu'a. Ina salloli, ina gaya wa Allah, Allah ya zaɓan abin da ya fi alkhairi. Tun daga shi har ne aure huɗu ban ji daɗi ba. Ina ta yi, ina ta yi, shikenan an ka kusan wata 2 gashi duk kayana na rabar.
Yaya za mu yi?
Kayan sawa na kaɗan na bari, duk na rarrabar, wasu abubuwan kuma na sissai da su. Rannin dai Allah cikin ikonsa kawai sai ta yi min waya, sai ta ce min in zo za mu tafi ta inda jirgi zai tashi. Na ce mata to, sai ta ce in taho wajen ƙarfe 9 na dare. To ina zuwa, dama kayana suna haɗe ni da 'ya'yan da na zo na samu mahaifiyata, na ce dan Allah ki yafe mini, ban sani ba zan dawo ko ba zan dawo ba sai Allah, ga yaran nan nan ko da ba raina ke za ki iya riƙe min su. Na samu mahaifina na ce dan Allah kai min addu'a, Allah isa in je, kuma ne muku alƙawari tunda har ina gaban ku ban taɓa jawo muku magana ba, sai dai kaddara ta aure da Allah ya jarabce ni da ita, dan Allah dan Annabi ka yafe min, kai min addu'a. Ya ce babu komai, Allah isa a je a sa'a. Na zo na samu matan babana, na ce halin zama na san na zauna mun yi ba daɗi a cikin gida, na ce dan Allah dan Annabi kuma ku yafe mani da ƴan uwana kowa. Na ce kuma idan har za a ce muku ana zuwa Saudiya ana kaza kaza, in kuka san halin ɗan uwan ku waye za ku ba da shaida akai. Na ce na san zan tafi ba dan halin ranku yana so ba, amma ku yi haƙuri ku yafe mini. To shikenan sai na zo zan tafi gidan matan nan, kuma gashi an ce ga garin da za mu tafi. Wallahi wallahi an ta Asama uba da kuɗin mota, ₦200 ce a jikina.
A wannan tafiya.
A wannan tafiya. ₦200 ce a jikina. Shikenan sai na zo na sami, na kira wannan kangon baba tamu, na ce yanzu gashi an ce in fito zan je, kin ga gidanta ma daga nan 400 za a kai ni. Kuma kin ga gashi ba abin da na bawa yara, kuma gashi an ce za mu je guri kaza, to ba ni da kuɗin mota zuwa guri kaza. Sai ta ce min wallahi ba ni da kuɗi, amma bari zan rantan miki. In rantan miki 10,000 za ki biya? Na ce wallahi Allah zan biya, ki rantan mini. Kin tabbata za ki biya? Na ce haba kar ki damu zan biya. Tare ta ce min to shikenan in je gurin masu Turo kuɗi aka je ta bani wannan 10,000 da ta bani. To yara na bayan na fito daga gida sun biyo ni suna ta kuka, har ma abin ya ɗan ja hankalin 'yan unguwar mu, ana lafiya zan tafi 'ya'ya suna kuka. To sai na bar jakata a gida, sai na je na ɗan kashe musu 3,000 haka, kayan su biskit su abubuwa da su omo na haɗa. Na ce ai ba wani gurin zan je ba, yanzu zan je in dawo, zan kai wanki ne, yanzu zan dawo. Sai suke cewa to shikenan. Suka tafi suna ta munna, ni kuma ina kuka ina waiwayen su har na shiga a daidaita sahu, ina kuka ina zuro kai ina da na tabbata sai ran da Allah ya zan dawo. Ina wannan kuka yara suka tafi gida, ni kuma na je gurin mata. Ina zuwa sai ta ce min ina ƙarin 50,000 ɗin da na ce ki yi min. Na ce wallahi tallahi na rasa, kin ji kin ji. Sai ta ce min to in je in yi hoto in cire ko mayafi na ne haka in je a ɗauka, za a ɗauka daga sama har ƙasa. Sai na ce mata to shikenan, kuma za a ɗauki jini shi ma wannan duk in bayar. Na ce mata to shikenan, babu damuwa. Muka je aka raka ni kusa da gidanta aka yi, sai aka ce ai da wani ɗan uwanta za mu tafi da wata mace ita ma guda ɗaya. Da asusuba aka zo aka sa ma a mota. Na ce dan Allah ta ara min. Ta ce ita gaskiya iya taimakon da ta min, dan ma tunda na dan bata labarin aure na, na dan gaya mata wani abin, ta ce ta ma tausaya min ne shi yasa. Na ce to shikenan. Muka taho garin nan ba abin da na ci a hanya, tunda abin da ya rage a hannuna 1,000, amma na biya kuɗin mota. Ta muka taho tasha ta garin nan aka sauke mu. Ana sauke mu aka kai mu wani ofis. Da aka kai mu ofis ɗin da ni da wannan namijin da wata, sai aka ce ai sai an tara mu sannan za a kai mu inda za mu zauna, ai ba yanzu a tafi Saudiyar ba.
Wata zama ke.
Na ce ba yanzu a tafi Saudiya ba? Aka ce eh. Aka zo aka haɗa mu, mun kai wajen mu biyar, mota ta zo ta ɗauke mu aka kai mu can wani guri bayan gaskiya dai gurin daji ne haka, ba gidaje, dan wallahi gidan ne kaɗai a gurin. Shi kaɗai ne a gurin. Mota ta shiga da mu har ciki, wani ma'aikaci ya zo ya buɗe muka shiga. Muna shiga sai aka ce ai ga ɗakuna nan kamar irin gadon bodin sama da ƙasa. Sai aka ce a nan za mu zauna, amma fa ba shiga ba fita, kuma ba wanda ka isa izo gurin ka.
To muna zuwa tun da mun ba wani wanda Ka sani.
Eh. Muna zuwa sai aka muka ce to ai ba nan ce Saudiyar da aka ce za a kai mu ba. Sai aka ce haka za a kai ku Saudiyar ba ku iya larabci ba, ya za a kai ku Saudiya?
Nan wace makarantar koyon larabci ce?
Ne, makaranta ce ta koyon larabci da aikin gidan larabawa. Haka za a kai ku? Sai ta ce au yanzu nan zama za mu sai mun iya. Aka ce ai ku sai kun iya. Na ce har zuwa yaushe? Sai aka ce kusan sati 3.
To.
Zafi a wannan guri. Shikenan aka ba mu abinci muka yi wanka. To muna haka sai aka ringa zuwa da ɗaya da biyu, muka kai mun kai kuma wajen 30 A cikin gidan nan.
A gurin.
To sai aka zo aka tara mu irin manya da suke kula da mu. To saboda haka za a raba girki.
Suna ba ku abinci?
Suna ba mu abinci da abinci alhamdulillah, har da nama, kowa yanka ɗaya ɗaya a kai. Kuma abincin fa mu za mu yi. Dama yau za a ce to daga safe zuwa dare girkin wa'annan ne. Sai a ce ku haɗa kaman group ɗin ku mu wajen biyar, wa'annan masu wajen biyar, koyaushe akwai masu girki. To amma kuma a wannan zaman da muka ita ma mace duk abin da ta cire na jikinta ke za ta kira ki wanki.
Me ya ja haka ne?
Kuma da hannunki.
A ina?
A can wurin da muka zauna ɗin.
Wai kina nufin ki ce ogannin gurin kenan?
Ogannin gurin idan suka cire kaya za su ce ki zo ki ɗiba komai da komai da kika san mace tana amfani da shi ke za kuma ki share mata ɗaki, ki wanke mata ban ɗaki.
Kin ga ana gwada ki kenan kafin.
Tunda gaskiya gurin babba ne. To kuma sannan idan kika zo a washe gari ranar da muka je sai aka ce kowacce ta je, idan kika je sai kin ɗage rigarki, sai sun ga in ba a taɓa miki tiyata ba.
To.
Sai kin ɗaga rigarki, sai sun dudduba ki kunnen ki ko ya farke, abubuwa dai gashi nan dai.
Inna lillahi.
Wallahi abu dai na rashin ɗa'a za a ce sai an gani a tare da ke.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Kai kai kai. Kuma duk an muku?
Ranmu nan dai- Duk an mana, ranmu dai idan ga ɓaci a lokacin nan wallahi da an yi mana.
Oh, mata da suke ko maza?
Mata ne.
To da sauƙi.
Mata ne, amma kuma suna tare da maza, amma dai gaskiya maza ba sa yi. Iya mata ne. To sannan kuma mace in ta ga kin yi mata za ta ce to ki zo ke za ki mata gyaran ɗaki, tana zaune tana kallon ki, in kika sako hijabi sai ta ce abin da duk mata ne ki cire kawai ki yawon ki haka. Su ma kiga suna yawo da gajeren wando da vest. Su ogannin namu. To.
Wannan duniya, wannan
Suna yawo a haka. To shikenan sai a zo a ce to za a koya mana irin su a ce maka ta'ali ka zo irin suka tafi, kin gane, irin su ɗauko abu dai da larabci haka.
Irin abubuwa dai na wanda dai za a yi dai wanda ka tare kanka.
Abubuwa dai duk na nan dai da kika sani komai Eh, su wanka za a ce miki ki ce za ki tarawih, su sabonis, abubuwa dai duk larabci dai sai an koya miki dai.
kare
To a lokacin nan da yamma idan aka ci abinci kuma sannan gida idan ana abin nan kika dan tsaya ku kika tambaye ta kusa da ke, sai sun sa ki cire ciyawa da hannu.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
A A'a, tunda kin ce daji ne dama.
Eh, a cikin ma gurin sai an sa ki cirar ciyawa. Dan ni kaina an sa ni wannan abin da jarabawa idan kamar ta biya mana sau ɗaya sau biya ta ce to kowace ta tashi da ɗaya ɗaya, su ce wallahi in baki iya ba a Najeriya za a baki. Dan wani lokacin ma muna iya farfajiyar gidan zaki ga jirgi ya zo ya gota sanan ga wata rana ko ma ka za mu ku hau mu dinga Allah amin mu dinga yi dai irin dai haka dai mu dinga hanguwa muna mu ma wata rana za mu hau. To wallahi an ta Asamawa a lokacin nan za a zo a yi muku jarabawa. Idan an yi jarabawa za ta ce ki biya abin da kika bi aka yi. Idan gyara ɗaya ne to shi kenan, idan kuma an gyara miki biyar ko uku sai a ce to wallahi babu ki. A haka to sai ya kasance idan aka gaya mana abu da Larabci sai mu rubuta da Hausa. To a lokacin nan fa a zaman nan da ake yi na sati 3 wallahi ne ba ni da abin da zan siya. Wannan 1000 sai na bata in siya kati in kira 'ya'yana in ce a babbasu. Ina ganin abokanan tafiya ta za su kirawo gida su ce a turo musu kaza a tura. Tunda za ka yi irin za ka yi sautu gari, tunda mu a bayan gari muke, za a yi sautu a siyo kwai kifi, ni ko bana tunda bani da shi.
Tunda dai an Allah ya sa ana dan baku abinci.
Ana ba mu abinci. Wani lokacin ma kawaye na za su ce mini to ki zo mu ci mana, sai in ce a to saboda me, to ko a ara miki kafin a turo. Wata rana na ke tabulle na kirawa na nace kai mahaifina sai ya kira ni ya ce kun tashi ne? Nace wallahi ba mu tashi ba. Nace an ce sai mun iya Larabci. Sai ce ki dawo gida kawai. Ni kuma na ga kuɗin nan da na kashe kawai sai na kashe wayata gaba ɗaya sai na aji. To za su siyi wannan kifi da menene, ni ma sai na kira wata nan yayana na ce dan Allah ka aran 5,000 saboda gurin nan da ake zaka sai sabulun wanka da su makilin. Kaga ni ba ni ni ba ni da kuɗin da zan siya. Sai yake ce min gaskiya shi ma ba shi da shi, ba shi ni na sa kaina ba. Na ce to shikenan babu damuwa. Na ci gaba aka wani lokacin ƙawaye na su dan sai min su dan yan min shi ma kuma ga wannan daidai da kwano sai an gaya miki da Larabci da cokali da abu idan kika iya. To idan aka ce za a yi jarabawa nan wallahi gaba ɗayan mu tsorata muke mana firgita. Dan akwai wani lokacin da aka ba wanda aikin yake hannunsa izo. Da ya zo yake ta a shigo da mu da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Ta ga lokaci kuma shi ma ya zo shi a guje ya zo ku da ɗaiɗai da ɗaiɗai shi kuma a amanne ya zo. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.